Shi yasa ake so idan za ka yi aure, aurenka na farko ka auri budurwa ka tsara gidanka da ita. Ba ina kore muku auren zawara ba, ba ina kore muku suna da muke yawan kafa da suna ta manzo Allah ba. Kakan duba yaya zamanin yake. Wacce ka ɗauko idan baka dace ba, gidan da ta fito can haka igine ta mijin ya tsirar da ita, mai almubazancewa ko kuma mara haƙuri ko kuwa ta fi ka wayo, ta san tudu bi kai ɗaya ka sani, to sai a samu matsala. Ka ɗauki budurwa ku tsara rayuwarka, haka ma annabi ya ce ka yi wasa ya taimaka wasa, ba ta san wani ɗa namiji ba sai kai ka fara ɗorar da hanyarta. Akwai magana da so a afuwa zan faɗe ta mai nauyi ce. Na taɓa wata magana da nake cewa idan namiji ya san ba shi da girman al'aura, ƙarama ce al'aurarsa, kada ya auri bazawara. Kuma in aure zai ƙara, kada ya auri bazawara. Sanda na taɓa gaya wasu matasa da suka zo sai suka ba fitar su ce wallahi magana ta lulluɓe musu. Na ce ma'ana kar ku auri bazawara, kun ga wannan gidan wani ne, wani ya shiga gidan ya fita. To mai yiwuwa ginin da iyi mai tsawon gini ne ya kai misali gininsa na bulo 6 ne, kai kuma ginin ka bulo 3 ko 4 ba. To a ta kulle musu magana. Ma'ana wanda ya aure ta shi ya san kanta da budurwa ya kawo da budurcinta, da haka iya inda ya tsaya a iya take haka take. Idan aka auri wani namiji da bai kai darajar wancan inda zan ce ne, in bai kai darajar zai kai da tsawon da yake buƙata ba, sai ta raina shi. Mace har abada aure kamar haka take. Idan ka tsaya haka ba kai haka ba, to ba za ta taɓa ganin cewa ka kai mata ɗa namiji ba. Afuwan wannan magana a yi haƙuri, tana da nauyi, amma shi ne ifi dacewa a iya fahimta a kai. Saboda haka wannan tsayawa da zai kai shi ne zai kasance ka auri budurwa, to kaga ka san kanka, to alhamdulillah haka za ta zama da kai ba raini a ciki. Duk wanda Allah ya shi da wannan ƙarancin al'aurar ba shi, to ya tsaya da auren budurwa kuma kar ya ƙara bazawara, ya yi haƙuri. To shi ne ake cewa idan ka auri budurwa nan inda ka tsara a gidanka, ba ta san cefanen kowa ba, ba ta san labarin namijin kowa a san kowa ba, duk inda ka ɗora ta insha Allah rabi za ka yi nasara a kanta. To shi ne abin da ake so a ce, sai ka gina gaskiya a gidanka, ka gina tsoron Allah, sai a samu ƴaƴaye na gari, sai a samu kuma mu'amala mai kyau. Kuma ina haɗa ba wa mazaje shawara, ku san da wa matan ku suke mu'amala. Duk sanda matarka ta yi baƙo, ni da haka aka tsare muka gani, duk inda aka kai ya ga wani canji mai gidan, in ya ba a hankali insha Allah sai na kwashe labarin komai na gaya mashi. To sannan zai gane cewa akwai wacce ta zo bata bai da ita ba. To ta haka ba zai ga ba da hikima zai ga ya raba an da ita. To irin wannan sai na ga abin yayi amfani har zuwa wannan zama namu. To shi ma muke gaya mu na baya, duk inda ya ga an shigo matar ka ta mu'amala, ka ga wacce ta cika rawa kai ta zaƙe tana da abu, yi ƙoƙari ka san yadda kai ka raba matar ka ita.
Majority ne amfani da shi, sai na ce ba yanzu ba kwa zuwa islamiyya kenan, ba kwa zuwa. Gaskiyar al'amari abin da nake so mu sani shine ɗaya daga cikin matsalolin da yake bibiyar mu a gidanmu, a gidan da ko rashin neman ilimi ne. Wallahi ɗaya da abin da yake damun mu, kun san ko shedan yana kai mu ya baro. Allah ya ce hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun, shin wayanda suka sani da wanda ba su sani ba za su daidai? Za su taɓa yin daidai? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana jahilu maitu walau kana hayyu, jahili matacce ne ko da yana raye. Jahili matacce ne ko da yana yare, yana raye. Ya zaki ki tsarki, ya zaki ki alwala, ya zaki ki sallah, ya zaki ki san sutura mai datti da mara datti, ya zaki ki san wuri mai tsafta, ya zaki ki san magana da zai fita da ke daga musulunci ko zai barki a musulunci, ya zaki ki iya mu'amalar auratayya, ya zaki ki iya mu'amala da mutane, ya zaki ki zauna lafiya. Ta yaya za a yi? Zai yiwu? To gaskiya ina ba mu shawara tsakani da Allah. Kun ga ɗazu na yi wani magana, na ce a arewa idan ana zaɓe vote ɗinmu ake jira na arewa, amma idan muka lura yawan mu bai tara mana komai ba, yawan mu baya tara mana komai. Yanzu a matsayin ku na mata da muke nan, da muke za mu yi ciki, za mu yi goyo, za mu yi wa 'ya'yan tarbiyya, dan girman Allah ki zo a matsayin ki na mace kin haifa yaron da baki iya musu tarbiyya ba, ba shine matsalolin da muka faɗa yau ba? Ko ba shine ba? Ke kin zo kin zauna shi kenan sai dai ki ciki sha ki kwanta, baki iya komai ba, ba za ki zo ki nema ilimi ba? Akan 200 ba za ki biya ba?
Wallahi wannan bayar Allah ta faɗa wannan soyayyen ku ne yasa ta faɗa. Tana son ku ne saboda Allah, shi yasa ta faɗa. Da ba ta son ku saboda Allah, tunda ita tana zuwa shiru za ta yi. Dan girman Allah mu ji tsoron Allah. Mu sani cewa ko ya zama wajibi ki nema ilimi, in nema ilimi. Ba za ki kama wuri ki zauna in zauna mu rasa abin da za ki, abin da na faɗa kenan. Na faɗa wani abin da na manta faɗa da zo. Malaman mu shi yasa suke zama very serious a cikin makaranta, suna dukan yara. Yaya za a zo makaranta 3,000 ake ba su, 4,000, 5,000. A zo a ba su, sai ki zo ki ba su shekara ba biya su ba, sai kuma a zo a ɗauki 5,000 a ba su. Me za su ci? Yaya za su karanta da 'ya'yanmu da aminci? Zai yiwu? Yanzu duk wanda da aka taro a nan, ga taro a ce dukkan sai dai kuna leƙa ido kuna kallon Juwairiya, kuna ta kallo na ba ku zuwa islamiyya. Ah, ni dai ka malam a taimake ni. Idan dai ba sa zuwa islamiyya ne ba zan dinga zuwa nan gurin ba. A gaskiya, a gaskiya. Da wai na cewa Malam Rabiu ko an yi kwana 2 sai in sake dawowa. To yanzu in na zo na dawo ba zuwa islamiyya ya kenan? Na? Dan Allah ku ji tsoron Allah. Ba ina son ku fara saboda ni, ku fara saboda Allah, saboda kuma ku tsira da mutuncin ku a gaban Allah. Kun gane? Ba ki je islamiyya ba me zaki? Dan Allah mu je muna gyara kurakuranmu. Muna ganewa? Mu gyara kurakuranmu, mu ji tsoron Allah. Mu gyara kurakuranmu, mu ji tsoron Allah. Muna ganewa? Mu gyara kurakuranmu, mu ji tsoron Allah. Allah ya sa mu dace.